Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 25. Abba, dan Allah, idan maganar ta shafi Aira, zan so na sani, ba dan na isa ba. Yadda ya yi maganar ya sanya Abba yin shiru na 'yan wasu sakanni. Yayin da Alhaji Mato mamaki ya gama kama shi. Da alama Abban na shiri da Arke ɗin kenan, duk da yadda ya so bayan auren Aira idan sun dawo gida ya yi baƙin jini a wajen Abban. Abban ya dinga tunanin shine ya ja masa ya sa suka gudu aka ɗaura musu aure. Sai dai daga yadda yake gani yanzu hakan ya tabbatar masa akasin hakan ne ya faru. Kamar yadda Alhaji Mato ya faɗa, haka Abba ya kora masa bayani, sannan ya ƙare da faɗin: Amma kada ka damu. Zan je na samu malamin in ji dalilin su na yin ƙarya akan wannan al'amarin. Sam ban ji daɗin abin da ya faru ba. Abba ya ƙare maganar a hankali, cike da takaici da rashin jin daɗi, wanda hakan bai hana bayyana har a cikin muryarsa ba. Ɗaga idanuwansa da suka canja kala saboda ɓacin rai yayi, ya kalli Alhaji Mato da ke tsaye kamar an dasa shi, wanda tun ganin Arke da yayi jikinsa ya gama yin la'asar. Ɗauke kai Alhaji Mato yayi yana ɗan ciccin magani. Abba, dan Allah ka bar ni za mu yi magana da shi, Arke ya faɗa kansa a ƙasa. A'a, ka bar ni da shi Suraj, kada ka saka kanka cikin lamarin nan. Girgiza kai yayi a ransa yana fatan Abban ya karɓi tayin nasa. Ba dan ni ba, please. Okay, Abba ya faɗa bayan ya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya ja gefe ya tsaya. Sai da ya lumshe idanuwansa sannan ya fara magana a hankali. Still dai yana kallon Alhaji Matan da duk yawan shekarunsa suke bai ji ko shakkar faɗa masa magana ba saboda abin da ya aikata. Lallai baka da kunya. Kana so in shigar da kai ƙara akan abin da ka aikata? Ya ɗan dakata sannan ya ɗora da, Stay away from our life. Otherwise, wallahi I will show you. Ka san kuma zai biyo baya. Ya ƙarasa maganar cikin zafi, sai kuma ya ɗan yi shiru kana ya ce, Maganar kuɗi kuma, ba ma buƙatar kuɗin kowa wanda Aira za ta yi amfani da shi. Kai ma ta yi amfani da naka ne bisa rashin sani. Saboda haka, kada nan gaba ka ci gaba da tunanin ka taɓa taimaka mata a rayuwa, wanda hakan zai sa ka taɓa goranta mata. Don haka ka bani account number, zan tura maka kuɗi. Ka ɗauki adadin kuɗin da ka san ka kashe mata tun daga farko har ƙarshe. Ragowar kuma ka yi amfani da su wajen yin nesa da wannan layin. Hope you get it. Tun da ya fara magana har ya gama, Alhaji Mato bai ce komai ba. Ya yi shiru yana sauraron sa. Takaici gami da borin kunya suka haɗu suka kama shi. Bai taɓa tunanin akwai wanda zai iya biya wa Abban kuɗin nan ba. Shi yasa ya yi amfani da wannan damar don ya tozarta kuma ya wulaƙanta Abban. Sai ga shi hakan bai yiwu ba. Saboda haka abin da ya kamata ya fita daga rayuwar tasu, kada allura ta tono garma. Ba shi ya bar ƙofar gidan ba sai da ya bawa Arki account number sa. Sannan ya ja tsumman ƙafafuwansa ya bar layin, cike da takaicin rashin samun damar tozarta Abba. Kallonsa Abba ya yi sanda Alhaji Mato ya ja motar ya bar layin. Allah ya saka maka da alkhairi. Wata irin kunya ce ta kama Arki. Don tun da ya gano abin da Abban sa yi, duk wani kuɗi da zai yi amfani da su gani yake kamar na Abban ne. Yanzu ma sai yake gani kamar Abban da kansa ya biya kuɗin. Da haka abin da ya furta kawai shine, Abba, Umma na ciki? Eh, ta ɗan fita ne amma bata yi nisa ba. To a gaida min ita. Za ta ji insha Allah. Abba ya faɗa yana ci gaba da kallon Arki. Sai da ya ɗan sake yin shiru kamin ya ce, Bari na koma Abba. To shikenan, ka gaishe ta. Insha Allah, Arki ya faɗa yana yin gaba. Abba ya bi shi da kallo yana jin ƙaunar yaron har cikin ransa. Halinsu sam ya bambanta da na mahaifinsa. Allah kenan mai halitta. Ba shi ya koma cikin gidan ba sai da Arki ya tashi motarsa ya bar wajen, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya shiga cikin gidan. A nutse ya tura ƙofar ɗakin. Idanuwansa a kan gado cike da fatan har lokacin bata tashi ba. Addu'ar tasa ta so ta karɓu, don kuwa bata daɗe da tashi daga baccin ba. Fitowarta kenan daga toilet, sanye cikin doguwar riga da baby hijab da ya zarce ƙirjinta kaɗan. Hannunta na kan fuskar tana goge ruwan da ke kan fuskarta. Daidai lokacin da ya shigo ta sauke hannayenta, wanda hakan ya bayyana kyakkyawar fuskarta da ta yi wani fayau. Sai dai hakan ba ƙaramin sake fiddo da ainihin kyawun ta yi ba.
Manyan idanuwanta su ma sun yi zuru-zuru, sun sake haske da girma. Ganin irin kallon da yake binta da shi ne ya sanya ta saurin ɗauke kai, tana neman waje ta zauna. Ta rasa gane dalilin da yasa har yanzu ta kasa sakin jiki da shi kamar da. Ta kasa koma asalin Airanta mai ƙaunar Arki. Haka kawai sai ta dinga masa kallo kamar baƙo wanda take jin kunyarsa. A hankali ya shiga takowa zuwa cikin ɗakin. Ya nemi waje ya zauna, ya ajiye ledar hannunsa. Cike da sassarfa ya ƙarasa inda take. Don yadda ta masa kyau ɗin nan, zuciyarsa ba za ta huta ba idan bai ji ta a jikinsa ba. Hakan ne yasa yana ƙarasawa babu ɓata lokaci. Ya saka hannayensa duka biyu, ya kamo kafaɗarta, ya miƙar da ita tsaye, sannan ya zuba mata ƙwayoyin idanuwansa. Kasa daga nata ta yi ta kalle shi, sai shirin da ta yi kawai ta kasa furta komai. Shi ma bai ce komai ba, sai janta da ya cikin jikinsa, ya yi mata kyakkyawar runguma. Lokaci ɗaya yana lumshe idanuwansa. Sannan ya zagaye ta da duka hannayensa. Shiru ta yi lokacin da zuciyoyinsu ke harbawa kamar za su fito. Sai ta samu kanta da lumshe nata manyan kyawawan idanuwa. Tana jin wata nutsuwa na saukar mata lokaci ɗaya, kuma wani rauni na taran mata. Sun kai wajen minti 1 a haka, yana sake jin yadda ɗumin jikinta ke ratsa shi. Sannan ya sake ta a natse. Kana ya buɗe idanuwansa da suka ɗan sauya. Ajiyar zuciya ya ajiye. Kana ya ja hannunta ya ƙarasa da ita ƙasan kafet ɗin ɗakin. Ya ajiye ta, sannan ya koma shi ma sannan ya koma ya zauna gami da tankwashe nasa ƙafafun, yana ci gaba da kallonta. Ita kuma ta ƙi ɗago nata idanuwan ta kalle shi. Murmushi ya yi, kana ya janyo ledar ya ajiye ta a gabanta. Sannan ya fara fito da kayan ciki. Tunda ya fara fito da su, ƙamshin mango ya cika hancinta. Bata san sanda ta yi murmushi da ya ƙawata kyakkyawar fuskar ta ba. Lokaci ɗaya kuma tana ɗaga kai ta kalli hannunsa da yake fito da abubuwan cikin ledar. Sai da daga ƙarshe ya fito da ledar mangon da ke ci gaba da tashin ƙamshi da naso a cikin ledar, da alama sassanya ne. Hannun ta miƙa da niyyar karɓa, sai ya sauri ya janye hannunsa, ya ce yana jefa mata wani kallo mai cike da ma'anoni da dama, gami da ɗage girarsa ɗaya. Na ƙi wayan, sai kin fara cin abinci. Allah ni dai bana ci, ta faɗa tana ɗan jijjiga jikinta gami da tura ƙaramin bakinta. Binta yayi da kallo, wata irin ƙaunar tana sake ratsa shi. Wannan shagwaɓar tata tana neman yi masa illa. Wanda ita sam bata san a yanda ta yi magana ba. Sai da ya lumshe idanuwansa sannan ya ce cikin ƙarfin hali, "Shikenan, bari na maida mangon tunda ba za ki ci ba." Ya faɗa yana shirin miƙewa. Da sauri ta riƙo hannunsa kafin ta kalle shi da narkakkun idanuwanta. Ta ce kamar za ta fashe da kuka, "Dan Allah, na ji, ki ci abincin." Ya ƙare maganar yana tura mata abincin gabanta. Yanzu kan bata yi musu ba, sai ɗaukar spoon da ta yi ta fara cin abincin a hankali. Lokaci guda kuma tana bin sa da kallo. Yadda ta ga yana shan mangwaron kamar nashi, binsa ta ci gaba da yi da kallo. Ta rage da ta ga dai ba shi da alamar daina sha, sai ta ce, "Ni dai Allah kar ka shi yi min, ai ba naka ba ne, kuma na ga dai kai ma baka ci abincin ba," ta faɗa a narke. Dakatawa yayi da abin da yake, ya zuba mata idanuwansa, sannan ya yi murmushi. Tunda dai yau tana biye masa ta yi magana, bari ya ci gaba da sanya ta magana. Da haka ba ƙaramin daɗi yake masa ba. "Waye ya siyo?" "Kai ne, amma ai nawa ne," ta faɗa tun kafin ya ajiye maganar da yi. "Ƙarfin hali," ya faɗa yana jinjina kai. Sai da ta sake tura bakinta kaɗan sannan ta ce, "To ka bani, ai dai na ci." Kamar ya sake jan wata magana, sai kuma ya fasa. Ya kalli abincin da ta ci, dududu bai fi a ƙirga lomomin da ta yi ba. Amma kuma ya san halinta dama na ƙin son cin abinci. "Bismillah madam," ya faɗa cikin wani irin salo. A natse ta na ƙin son cin abinci, hakan ne ya sa shi miƙa mata mangon. Ta kuwa karɓa tana murmushi cike da jin daɗi. Dan ba ƙarya ta yi missing nasa. Don kuwa rabonta da ta sha shi har ta manta. Hakan ne ya sanya ta zagayewa ta dinga sha a hankali cike da santi. Tana sha tana lumshe ido. Sai ya shagala da kallonta yana murmushi. Wajen ƙarfe 4 suka fito daga hotel ɗin. Bayan ya saka ta ta saka ƙaton hijab har ƙasa. Ya shigar da kayanta back seat, sannan ya koma ya buɗe mata front seat, kana ya kalle ta. "Bismillah madam," ya faɗa cikin wani irin salo. A natse ta ƙarasa ta shiga motar. Ya rufe, sannan ya koma driver seat. Ya shiga ya zauna. Kana ya tashi motar suka fice daga wajen.
A karo na three kenan ta ja wani tsakin wani irin takaici da tuƙi take ji a cikin zuciyarta. Ita wannan tsirfar ta ishe ta. Ai ba sai ta girmama uwar mijinta sannan za ta yi zaman aure ba. A barta ta ji da matsalar tata ta cikin gida mana. Fisgo wayarta ta sake yi sannan ta lalubi lambar Ummi. Ta danna kira kana ta kara a kunne. Ringing 1 to 2 Ummi ta ɗauka. Ta ɗaga. "Ina kwana?" Ta faɗa ba don taso ba. Don ita gaisuwa ba ta daga cikin tsarin ta, kawai dai tana yi ne kada a ce ba ta yi ba. "Kina lafiya Munira? Ya gidan?" "Lafiya lau, ya mutanen gida?" Munira ta tambaya. "Kowa alhamdulillah. Ina Raj ɗin yake?" Da mamaki Munira ta tsaya tana jin tambayar ta. Kamar bambara kwai. Kada ta nuna kamar bata san ba da sanin ta Arke ɗin ya koma aiki ba mana. Sai da ta ɗan ɓata rai sannan ta ce, "Yana asibiti." "Asibiti kuma? Waye ba lafiya?" Ummi ta faɗa cike da mamaki ita ma. Zuwa lokacin Munira ta gama fusata. Ji take kamar ta janyo Ummin daga cikin waya ta yi ta dukanta. Da ƙyar ta iya ƙarfin halin faɗin, "Ai ya koma aiki." Ta faɗa muryarta a cushe. "Shi ɗin ne ya ce miki ya koma bakin aikinsa?" Ummi ta faɗa cike da mamakin maganar Munira. "Eh, tun ɗazu ma ya fita." Munira ta faɗa cike da ƙosawa da tambayoyin Ummu. "Ina zuwa." Ummi ta faɗa tana katse wayar. Tsaki Munira ta ja tana jefar da wayar kan gado. Ita kaɗai ta san takaicin da take ji a cikin zuciyarta, musamman idan ta tuna yau ɗin ba a gidan zai kwana ba. Ba za ta sake ganin sa ba sai gobe. Amma babu komai, goben idan ya dawo ba za ta taɓa barin sa ba, ko menene kuwa zai ce ko kuma zai yi, a ɗakin sa za ta kwana. Don kuwa ta gaji, ita sam bata taɓa tunanin za su kai yanzu babu wani abin da ya gifta tsakaninta da Arke ɗin ba, bayan uban gyaran da magungunan da ta yi ta ɗirkawa cikinta. Don haka za ta samar wa kanta mafita. Tun ƙofar ɗakin tura ƙofar ɗakin Ummi ta yi, sannan ta saka kanta cikin ɗakin. Har zuwa lokacin Abu na zaune kan kujera. Ya yi shiru, hannunsa akan haɓarsa, yana ɗan motsi da hannunsa kamar mai tunani. Ƙarasawa ta yi ta zauna kan kujerar gefensa, sannan ta ce, "Abu, wai dama Raj ya koma asibiti ne?" Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya juyo ya kalle ta. "Hala ba kya ganin a yanayin da nake ciki." "Yanayi kuma Abu? Me ya faru?" Jin ta yi shiru ya sanya ta faɗin, "Ɗazu Munira ta kira ni ne take sanar da ni wai ya koma aiki. Shi haka ake yi? Kwana ɗaya da yin biki sai ya bar amarya a gida?" Ya miƙewa da Abu ya tsaye gami da ɗaga mata hannu shine ya sanya ta dakatawa da niyyar ƙarasa abin da ta soma faɗi. "Kin san abin da Muktar ya aikata min kuwa? Yaudara ta fa yi. Miliyan 50 ya cinye min. Ya zo ya haɗa ƙarairayensa ya faɗa min. Ke kuma kin zo kina min wasu tambayoyi. Me yana ki tambayar sa? Ina ce yanzu ya bar gidan ko?" Halan Abba kawai take yi, kallon Abba kawai take yi, yanda yake magana da alama ransa a ɓace yake. Don kuwa magana makamanciyar wannan ba kasafai take shiga tsakaninsu ba. "Ki tashi ki je, ina son na samu nutsuwar yin tunani sosai. Amma ai ko shawara na baka kamar yadda aka saba ko?" Ta yi maganar a nutse. "Ki je kawai, raina a ɓace yake. Idan na huce zan kira ki." Bata sake cewa komai ba, ta miƙe ta bar ɗakin. Zuciyarta fal tunani kala-kala. Ga na wannan abin da ya faru akan kuɗin Abba, ga kuma yadda maganar Abban ke nuna kamar Arki ya shigo cikin gidan, amma bai zo wajenta ba. Me ke faruwa kenan? A ƙofar wani madaidaicin gida ya yi fakin motar tasa, ya sauka ya saka makulli ya buɗe gidan, sannan ya dawo ya tashi motar ya shigar da ita zuwa cikin harabar gidan da ke da yalwar girma. Ko daga harabar gidan ya isa ka gane yadda gidan ya haɗu saboda yadda aka ƙawata ta da abubuwa masu kyau. Kallon fuskar ta yayi yadda take kallon gidan kamar mai nazari. Sai dai abin da bai sani ba, gidan ya burge ta ko bai burge ta ba. Murmushi ya wanzar akan fuskar sa kana ya ce, har zuwa lokacin yana kallon kyakkyawar fuskar ta nan ya kafin ya ƙarasa maganar wayarsa da ke ajiye ta shiga ruri. Kallon mai kiran yayi, sai ya saurin saka hannunsa ya ɗauki wayar yana kara a kunnensa. "Hello Ummi, barka da wannan lokaci." Ya faɗa ƙarfin faɗa kafin Ummin ta ce komai. "Barka," shine kawai abin ta faɗa. Sai da ta ɗan numfasa sannan ta ce, "Ashe har na yi lalacewar da zaka shigo gidan ba tare da ka zo ka gaishe ni ba." Ce da mamaki ya ce, "Ummi, ni kuma?" "A'a, ni," ta faɗa tana jin takaici. Sai da ya gyara zamansa sannan ya ɗora hannunsa akan fuskarsa kana ya ce, "Ummi, na shigo ba. Hadiza ta ce min kin yi sammakon fita ne. Oke, lokacin ka zo?" Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Eh fa."
Ok, ina ka tafi ka bar amaryar taka? Shiru yayi cike da mamakin tambayar Umma. Kenan tun yanzu Munira ta fara nuna wace ce ita. Kamar sa take kai ƙararsa take kaiwa wajen Umma, ko kuma me take nufi? Ƙarata ta kawo miki kenan, Ummi? Ya tambaya, ɓacin ran da ke cin nasa na bayyana cikin muryarsa. A'a, kada ma wannan ya shiga kanka. Babu wani ƙararka da ta kawo. Ni na tambaye ta inda kake, ta ce ka fita. Sake lumshe idonsa yayi, ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Eh Ummi, ina ɗan wani aiki ne, zuwa goben zan koma." To, Allah ya taimaka. Daga haka ta katse wayar, shi ma kuma ya saka ta a aljihun gaban rigarsa. A natse kuma ya shiga juyawa zuwa inda Aira ke zaune, don dama tun ɗazun yake jin idanuwanta a kansa. Sai kuwa caraf ya kama ta dumu-dumu tana kallon sa, don kuwa four eyes suka yi. Sai ta yi saurin kau da kanta gefe, duk jikinta a matuƙar sanyaye, don kuwa duk da bata san akan wace magana suke yi ba, amma haka nan kawai ta ji wayar sam bata kwanta mata ba. Ya ɗan soma lumshe idanuwansa kamar zai rufe su, sai kuma ya buɗe su a natse ya ce, "Baby," ya faɗa cikin wani irin salo. Juyar da kanta ta yi tana kallon harabar gidan jikin glass ɗin kusa da ita, tana jin yadda zuciyarta ke sake yin rauni. Sai saka hannunsa ya kamo tattausan farin hannunta da ya fi kusa da shi, ya sanya cikin nasa ya riƙe gam. "Ni dai ka sakar min hannu," ta faɗa bayan ta juyo tana saka ɗayan hannunta kan nasa don cire nata da ke cikin nasa. Sai hakan ya bashi damar ɗore ɗayan hannun nasa kan wanda ta ɗora ɗin. "Sorry my love," ya faɗa a narke yana karyar da wuya. Lokaci ɗaya kuma yana yin ƙasa da kansa yana leƙa fuskarta da ta yi ƙasa da ita. Idanuwanta ta rintse kawai. Hakan ne ya sanya shi sakin murmushi yana tashi zaune yana sake matsa hannunta duka da ke cikin nasa. Daidai lokacin da hawayen da suka zubo a idanuwanta suka samu damar zubowa akan hannunsa. "Oh my God, kuka kuma?" ya faɗa yana ɗago ta, ganin har lokacin ta ƙi bashi damar ganin fuskarta. Ya sanya shi janta cikin jikinsa yana jin yadda bugun zuciyarta ke fita da gudu. Wannan yarinya akwai kishi. Ranar kuma da na haɗa su gida ɗaya ko ya za ta kasance? Ya tambayi kansa cikin zuciyarsa. A fili kuma cewa ya yi, "Ya isa haka kin ji, ni fa ba tafiya zan yi ba. Zan dai je in kwana a can sannan in dawo nan ma in kwana. Ba wai don hakan na nufin wani abun ba," ya faɗa yana dan bubbuga bayanta alamar rarrashi. Rintse idonta ta yi lokaci ɗaya tana jin numfashi don ba ta son kukan ya fito. Ita kam bata san sanda hawayen suka zubo ba. Kawai dai ta san wani irin zafi take ji a cikin zuciyarta. Da ƙyar ya lallaɓa ta suka shiga. "Ki shiga wannan ki watsa ruwa, bari na shiga wannan," ya faɗa yana nuni mata da wani ɗakin. Babu ɓata lokaci ta faɗa cikin ɗakin da shi ma ya gaji da haɗuwa. Nan ma bata tsaya wani kalle-kalle ba, ta faɗa toilet ta yi wanka sannan ta fito. A gaggauce ta saka wata doguwar riga mai taushi sannan ta ɗora madaidaicin hijab a kai. Babu abin da ta shafa a jikinta, kawai ta nemi waje ta zauna cikin rashin sanin abin yi. Wajen ƙarfe 9 p.m. tana kwance kan gadon, ta ji daɗi da ya kasance tana iya jiyo motsinsa cikin ɗakinsa, duk da yadda bata so ya bar gida, amma gwara ya zauna a ɗakinsa ita ma ta zauna a nata. Da haka ta ɗan lumshe idanuwanta ko baccin zai zo ya ɗauke ta. Daidai lokacin ya turo ƙofar ɗakin, sai ta ɗaga idanuwanta a hankali kamar wata munafuka ta kalle shi, sanda shi ma nasa idanuwan ke kanta. Da sauri ta rintse idanuwanta tana jan blanket ta lulluɓe har saman kanta saboda yadda ya bata kunya, don kuwa boxer ne a jikinsa sai singlet. Murmushi ya saki sanda ta rufe fuskar tata. Ya ƙaraso yana girgiza kai gami da ƙarasawa shi ma ya hau kan gadon daga inda take kwance. Tana jin sanda ya hau kan gadon. Hakan ne ya sanya ta sake turewa waje ɗaya tana sake duƙunƙune kanta cikin filo. Filo ya ja ya kwanta a kai sannan ya kai hannunsa kan bargon da take sake cukwikwiye shi waje ɗaya ya ɗan ja, sai kuwa ta sake riƙewa. "Ni ma ai lulluɓa zan yi," ya faɗa cikin karyar da murya yana kuma ci gaba da jan bargon. Riƙewa ta sake yi kamar ta fashe da kuka. "To ayi raba daidai, ki ja rabi in ja rabi." "To ai kai ma kana da shi a ɗakin ka, ka ɗauko mana," ta faɗa bayan ta tura bakinta kuma a shagwaɓe. Ya ɗan lumshe idanuwansa sannan ya ce, "Ni wannan nake so, idan na lulluɓa da shi zan dinga jin ƙamshin ki." Wata irin kunya ce ta kama ta har bata san sanda ta cika bargon ba tana rufe fuskarta kamar yana ganin ta. Sakin da ta yi ne ya sanya shi saurin jan bargon ya yaye shi gaba ɗaya, kana ya sauke idanuwansa akan fuskarta da ke a rufe.
Iskarsa ta ji ta soma ratsa ta ne ya sanya ta buɗe fuska, sai ta ga wayan babu bargon, babu alamarsa. Ya kanne mata idonsa guda ɗaya yana murmushin gefen baki. Sake curewa waje ɗaya ta yi sannan ta ce kamar za ta yi kuka, "Allah ne dai ka bani sanyi fa nake ji." To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.